Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Alkatimi Daurawa, marubucin littafin Awa 48 a Zirin Gaza, littafin Garkuwar Iraki, Intifada da Soyayya a Birnin Sarajevo, mai labarin Hadi ɗan jarida. Wannan fashin baki ne akan badakalar siyasa take faruwa a Gabas ta Tsakiya. Jama'a masu kallon, assalamu alaikum. Bakin hadiri ya mamaye ƙasar Syria. A sanin kowa ne abubuwan da suke faruwa yanzu a ƙasar Syria abubuwa ne masu ban tsoro, abubuwa ne kuma da suke abin bakin ciki ga waɗansu, waɗansu kuma abin farin ciki ne a wurinsu. Mutane da yawa ba su san abubuwan da suka faru ba a cikin sati guda da ya faru cikin sauri kamar walƙiya, wanda idan ba a Allah ne ya kiyaye ba, to gaba ɗaya Gabas ta Tsakiya fasalinta zai sauya. Kamar dai lokacin da Netanyahu yake jawabi na cewa ya karɓi a tsagaita wuta wanda su Amurka suka kawo, ya kuma amince domin ya ƙwaci kansa daga kunyar da suka sha daga hannun Hezbollah. Ya gargaɗi shugaban ƙasar Syria Assad, ke cewa yana wasa da wuta ne. To abin da yake nufi yana wasa da wuta, Assad duk da ba su fito fili sun yi yaƙi a Isra'ila ba kamar yadda Hezbollah da Yemen suka yi, to amma ya taimaka wajen yaƙar Isra'ila, ya taimaka kuma ya jima yana taimaka wa a yaƙi Isra'ila, saboda ya bar ƙasarsa ko kuma ya ƙyale ƙasar Iran tana shigar da makamai zuwa ƙasar Lebanon wanda yake faɗa a hannun Hezbollah, wanda da wannan makaman ne da Iran take kawowa da sauran taimako daban-daban na soja da wasu daga cikin ƙwararru soja da masana yaƙi suke zaune a ƙasar Syria, amma suna baiwa Hezbollah dabaru ne da koyar da su da horar da su akan dabarun yaƙi. To wannan ya sa Netanyahu ya yi masa gargaɗi duk da ya san abin da zai biyo baya. Sannan kuma a wasu jawabai da Netanyahu ya ce yana ƙoƙari ne farkon lokacin da ya fara kawai Hezbollah attack da farmaki, ya ce ne yana ƙoƙari ne za su samar da sabuwar Gabas ta Tsakiya. To a wannan abin da ya faru ko kuma yake kan faruwa, wanda idan ba Allah ne ya kiyaye ba za a canza wa Gabas ta Tsakiya sabon fasali. Saboda me? Saboda ita Syria tana da matuƙar muhimmanci, abin da ake kira da turanci strategic importance, wato tana da matuƙar muhimmanci a dabaru da kuma a hanyoyin kai farmaki da yaƙi a lokacin yaƙi. Sannan kuma tana da muhimmanci a lokacin zaman lafiya na kai abubuwa da kuma mamaya wannan yankin. Duk wanda yake so ya mamaye Gabas ta Tsakiya to dole ne sai ya mallaki Syria, domin Syria ƙasa ce da take tsakanin ƙasashen musulmi, ta iyaka da Lebanon, ta iyaka da Turkiya, ta iyaka da Iraki, a wani ɓangaren kuma ta iyaka da ƙasar Jordan. Wannan yasa Syria take da matuƙar muhimmanci. Misali, tana da muhimmanci ga ƙasar Iran, domin idan Iran tana so ta yaƙi Isra'ila da sojojin ƙasa da sauran kayan yaƙi a military, abin da ake cewa a artillery, to tana buƙatar ta kawo sojojinta cikin Syria ne. A lokaci guda kuma tana da matuƙar muhimmanci ga Iran da kuma ƙungiyar Hezbollah, domin daga Iran ake kai makamai zuwa Hezbollah. Hezbollah tana karɓar makamai ta nan gurin, ko kuma ana so a kai wani abu ko a kai su a yi musu horo, Iran ta nemi musu horo a nan ba tare da wani ya sani ba, ko kuma a yabe su a kai su Iran a yi musu horo na musamman. To wannan yasa take da matuƙar muhimmanci. A lokaci guda kuma Syria tana da muhimmanci ga ƙasar Isra'ila, ko kuma ta haramtacce ƙasar Isra'ila, domin Isra'ila ba ta iya samar da abin da take so ba na mamaya da babakere a wannan yankin ta faɗa aji sai ta mallaki Syria. Daga Syria za ta iya kaiwa Iraki, Iraki yanzu ba ta da ƙarfi, daga Syria za ta iya shiga Iraki, daga Iraki kuma ta je ƙasar Iran. Kamar yadda muka gani a harin da ta kai, ta bi ne ta Jordan, sannan ta yi amfani da sararin samaniyar Syria da kuma Iraki ta kai hari ƙasar Iran. To wannan ya nuna matuƙar muhimmancin ta. Shi kansa Netanyahu yana cewa hanyar zuwa Tehran, wato hanyar mallakar ƙasar Iran, ta bi ne ta cikin birnin Damascus. To wannan haka yake, in dai ana so a inda Isra'ila tana so ta mallaki ko kuma ta mamaye Iran ko kuma ta raunata Iran, to dole sai ta mallaki Syria. Sannan ta mallaki Syria, duk wannan ƙasashen da suke da iyaka da Syria ta zama a ƙarƙashinta. To wannan kenan. Haka kuma tana da muhimmanci ga ƙasar Amerika.
Amerika mamaya da babakiran Amerika ba zai tabbata ba, dole sai Siriya ta zama a ƙarƙashinta ko kuma ta zama tana da gwamnati rarrauna. Saboda haka sojojin Amerika suke a cikin ƙasar ba su fita ba. A lokaci guda kuma tana da matuƙar muhimmanci ga ƙasar Turkiya. Turkiya ba za ta zama ta samu dama yadda take so a wannan yankin ba, dole ita ma sai ta samu ƙasar Siriya ko kuma ta raunata ƙasar Siriya ko kuma ta samar da raunaunar gwamnati a Siriya wanda za ta yaƙi Turkawa waɗanda suke faɗa da ita, da kuma taimakawa Isra'ila kamar yadda take yi, kamar yadda muka ganin ta taimakawa Isra'ila a wannan yaƙin da ake yi har aka gama yaƙin nan babu wani ko bullet ɗaya da Turkiya ta harba zuwa ga Iraki. Sannan kasuwanci da take yi bata daina ba, kuma ita ce take ba su man fetur, kashi 60 na man fetur ɗin da Isra'ila take zuba wa tankokin da take kashe Falasɗinawa, da take zuba wa jiragenta ta kai hari Lebanon da sauran inda take kai hare-hare, to kashi 60 yana fitowa ne daga ƙasar Syria. To wannan kaɗan kenan. To su wane ne waɗannan wanda suke hari? Ana ce musu THS, wato Hayat Al-Harir Asham, waɗanda kawai suna ne aka sauya. Su ne dai waɗanda suka yaƙi Syria, suka yaƙi Bashir a lokacin da ake cewa Arab Spring, lokacin da ƙasashen Turai ko NATO da taimakon Amerika suka harhaɗo Al-Nusra da Al-Qaida da su Daesh da sauran duk waɗanda ake kira takfiri, waɗanda suke kafirta wasu musulmi wanda ba su da fahimta irin tasu, da kuma wasu daga cikin sojojin Siriya da aka saye su da kuɗi ko kuma aka masa alƙawarin gwamnati. To su ne suka haɗu suka yi wannan cin. To ba dai wasu ba ne, su ne dai kawai aka canza suna, aka canza a fuska. Kuma ƙasar Turkiya ce ta wannan ta ɗauki wannan lokacin tana ba su horo, a lokaci guda tana kuma saita tunanin su zama ba irin wannan tunanin da suke ba, domin a amfani da su mata a gaba. Wannan shine waɗanda suka yi, kuma waɗanda suka ba su horo suna da dama. An ba su horo ne a cikin ƙasar Turkiya ko kuma a cikin inda suka mallaka, wato inda suke iko da shi, wato inda suke iko da shi kusa da ƙasar Syria. Waɗanda suka ba su horo akwai CIA, akwai MI6, wato hukumar leƙen asiri ta Ingila, da kuma CIA da kuma Mossad. Su ne suka ba su horo, suka kuma ba su makamai. Makaman ya zo daga daban-daban. Kamar watan Satumba da ya wuce, akwai kuma waɗanda suka zo daga ƙasar Ukraine, wato waɗanda suka zo daga ƙasar Ukraine suka ba su horo, suka kuma kawo musu jiragen drone da kuma koya musu yadda za su ƙera jiragen drone da sauransu. To waɗanda suke ba su jagoranci a wannan aikin su ne akwai, kamar yadda na faɗa, akwai M16, M16, akwai kuma CIA, akwai Mossad, akwai kuma ƙungiyar leƙen asiri ta Ukraine. To menene ake so a cimma? Abin da ake so a cimma shine a samar da a kawar da Bashir Assad. Saboda Bashir, babban laifin Bashir, kamar yadda babansa ya yi laifi, a Hafiz Assad ya yi laifi, babban laifinsa shine ya ƙi bari a haƙa hanyar bututun man da zai taso daga ƙasar UAE ko ya shigo ta cikin Syria, ya zo ga kogin Bahar, ya zo ga kogin Bahar Aswad, ya shiga Turai, ya zama Turai ta samu mai cikin sauƙi kuma ba tare da an biya kuɗin dako mai yawa ba. To Bashir ya ƙi wannan. A lokaci guda kuma yana taimakawa ƙungiyar Hezbollah. To shi kuma wannan laifinsa shine taimakawa ƙungiyar Hezbollah da yake, da kuma still ya ƙi ya bari a fara wannan aiki na shigar da mai Turai ta ƙasar Syria. Babban kuma laifin da suka ga yayi musu shine yadda ya ƙyale a lokacin da Isra'ila take faɗa da Hamas da Hezbollah, ya ƙyale aka kaiwa Hezbollah makamai, kamar yadda a fim ɗin na baya muka ce cewa ita Hezbollah ba kamar Hamas take ba, domin Hezbollah tana samun makamai daga Syria, duk da cewa an kai hare-hare akan wasu rumbunan makamanta, amma dai ta ci gaba da yadda take da wannan tarin makaman na zamani. To shine menene ake so a cimma? Shine ɗaya ga cewa ake so a cimma shine idan aka kauda Assad, Assad ya faɗi, to definitely Hezbollah za ta yi ga matsala. Shine kuma yasa aka zaɓi wannan lokacin na kawo wannan harin.
A lokacin da ƙasar Rasha take hankalinta yana kan ƙasar Ukraine, ya za ta kammala wannan yaƙin da ake a ƙasar Ukraine. A lokaci guda kuma Hezbollah an tsagaita wuta, hankalinsu yana kan Isra'ila. Sun san Isra'ila da karya alkawari, kuma ta yi ya fi a ƙirga, yanzu ma kuma tana ci gaba da karyawa. Saboda haka Hezbollah hankalinsu yana kan Hezbollah. A lokaci guda Iran kuma tana hankalinta ita ma yana kan Isra'ila, domin tana shirin kaiwa Isra'ila hari idan lokaci ya dace da yadda ta kai mata hari. To idan har aka yi wannan shine, kamar yadda muka ce makaman Hezbollah wasu an kokona su, to akwai buƙata yanzu shine a kama sababbin makamai, kamar inda shi Netanyahu ya faɗa cewa suna jiran makamai ne, suna da ƙarancin makamai saboda sun yi ruwan makamai ba lissafi, saboda ba saya suke ba, kawai Turai da Amerika suna kawo musu, to suna buƙatar tarin makamai, hisa suka tsagaita, ɗaya daga dalilin su kenan. To su ma Hezbollah suna buƙatar a kawo sababbin makamai, sababbi wasu da kuma waɗanda a sabunta na da, da kuma kawo musu kayan da za su sabunta wasu makaman. To wannan harin da ake kaiwa ana ƙoƙarin a rufe wannan hanyar da ake kai makamai da ake ce mata M5 highway. To idan ya zama na an yi wannan, to Netanyahu zai yi cikin sauƙi zai gama da ƙungiyar Hezbollah, saboda babu inda za a kai musu makamai, babu inda za a samu horo, babu inda za a kawo musu duk wani abu da suke buƙata idan aka kauda, idan Assad ya faɗi. Haka kuma idan Assad ya faɗi, to Lebanon gaba ɗayanta za ta zama ƙarƙashin Isra'ila. A lokaci guda Iraki ba ta da ƙarfi, ita ma za ta zama ƙarƙashin Isra'ila ko directly ko indirectly. Wannan kuma zai bawa Isra'ila dama ta kai wa Iran farmaki. To bande kuma dama su Jordan, dama loma ɗaya ce su Isra'ila. Wannan harin da wannan burin nasu na Yahudawa na Isra'ila ba zai tabbata idan Assad ya faɗi. Wannan shine da dalilin mafi mahimmanci da su Isra'ila suke so. Kuma su waɗannan wanda suke kai hare-haren nan ba su ɓoye burinsu ko kuma manufarsu ga Isra'ila ba. Sun fito fili sun yi jawabi da gidan jaridu na Isra'ila, sun ce su ba su da gaba ko wani hakidu ga ƙasar Isra'ila. A lokaci guda kuma shi shugaban wannan ƙungiya Jolani, an gan shi a CNN bayan da yana cikin waɗanda Amerika take neman kansu, ta ajiye miliyoyin daloli tana neman kansa, amma sai gashi yanzu a CNN ana bashi, ana interview da shi a cikin interview ya faɗa ce ba su da wata matsala da Amerika idan ta kawo musu taimako, ba su da wata matsala da Amerika. Sannan a lokaci guda kuma ba su da matsala daga burukan ko kuma interest ɗin Amerika, muradan Amerika da suke Gabas ta Tsakiya ko kuma muradan Amerika a ƙasar Syria. To wannan shine irin wanda suke ba. Sannan kuma Isra'ila, kamar Jerusalem Post ta sun fito fili sun nuna murnarsu da faduwar birnin Aleppo. Faduwar birnin Aleppo birni ne na masana'antu, kuma akwai sansanin ƙasar Rasha da kuma sansanin Iran. Kuma sun har suke cewa Iran da Russia sun samar da wasu makamai da kuma wasu masu muhimmanci gare su, wanda yanzu an ruguza waɗannan abubuwan, kuma zai wahala a Rasha da Iran su iya gina wannan abin da aka ruguza musu. Saboda haka suna murna da farin ciki da wannan abin da yake faruwa a Iraki. Wannan dalilin ne ya saka kuma ƙasar Amerika ta zura hannu, saboda wannan yaƙin waɗanda suka shirya shi, kamar da muka faɗa, CIA ne da taimakon jami'an leƙen asiri na Ukraine, su ne suke shiryawa, suke tsarawa da kuma Mossad. Su suke ba da lokaci, an ba su makamai na zamani. Akwai suna amfani da missile da kuma sojojinsu kuma sun kasa su kashi-kashi. Akwai masu kai farmaki na cikin gaggawa, cikin sauri, suna da missile, suna da drone, suna da gilasai da ake sa a fuskar ake amfani da su da dare wanda ake ce musu night vision glove. Suna da artillery na zamani, suna da motoci da kuma mashina wanda suke amfani da su wajen kai hari cikin sauri, da kuma ƙungiya da kuma runduna ta musamman wacce take kai hari akan muhimman wurare ta amfani da drone da kuma kamikaze drone, wato drone wanda ake kai harin kunan bakin wake da shi. Ta yi amfani da su suka durƙusar da muhimman wurare da wanda ake ce musu command and center wajen bayar da umarni da bibiyar sojoji, da muhimman wajajen da aka ajiye makaman da su sojojin Syria za su yi amfani da shi cikin sauri. An lura da irin harin da NATO ta kai a ƙasar Ukraine ta kai da sunan NATO ta kai da sunan Ukraine a ƙasar Rasha a lardin Kursk. Za ga irin wannan harin ne cikin sauri da gaggawa shine ya faru a Syria. Kafin sojojin Syria su fahimci me yake faruwa, a wurare da dama da sansanoni duk an tarwatsa su. Za mu tsaya nan gurin, sai abu na gaba, a jira mu a kashi na gaba domin jin abin da ke faruwa a ƙasar Syria. Assalamu alaikum.